Ministan Yaɗa Labarai da Wayar da Kai, Alhaji Mohammed Idris, ya buƙaci jama'a da su kwantar da hankalinsu bayan dakatar da gidan rediyon Badeggi FM da ke Minna da gwamnatin jihar Neja ta yi. Gwamnan jihar Neja, Mohammed Umaru Bago, shi ne ya bayar da umarnin rufe tashar, kamar yadda rahotanni suka nuna a yayin wani taron faɗaɗa na tsangayar jam'iyyar APC da aka gudanar a Minna a ranar 1 ga watan Agusta. Gwamnatin tarayya ta sake jaddada aniyarta na aiwatar da wani shiri na musamman da zai bayar da damar samar da hanya ɗaya tilo na tattara kuɗaɗen haraji mai suna National Single Window (NSW), wani haɗaɗɗiyar manhaja na sauƙaƙa harkokin kasuwanci da nufin toshe sulalewar kuɗaɗen shiga da kyautata gaskiya da ingantattun hanyoyin kasuwanci na ƙasa da ƙasa. Da yake jawabi a lokacin da ya bayyana a gaban haɗakar kwamitin harkokin kwastam a ƙarƙashin jagorancin Sanata Isa Jibrin, Ministan Kuɗi da Tsare-tsaren Tattalin Arziki, Mr. Wale Edun, ya bayyana muhimmancin da hukumar kwastam ke da shi kan tattalin arzikin ƙasa. Yadda matasa a rana ta biyu suka gudanar da zanga-zangar neman zaman lafiya da ɗaukar mataki kan faɗan daba da ya addabi al'umma a yankin Ƙofar Mata da kewaye, wanda yake janyo asarar rayuka da dukiyoyin jama'a a unguwar. Daga ƙetare, shugabar ƙasar Tanzania Samia Suluhu Hassan ta ƙaddamar da cibiyar cinikayya ta jigila ta gabashin Afirka, wani ginin da ya sauya tsarin jigila ta cinikayya da kamfanin ƙasar Sin na Eclair Limited ya yi a ƙasar. Daga fagen wasanni, ɗan wasan Atalanta Ademola Lookman ya bayyana haka ne a shafinsa na X, inda ya sanar da cewa yana son ficewa ne daga kulob ɗin. Lookman ya ce ya yanke hukuncin ne duba da rashin kulawar da ake nuna masa a ƙungiyar game da sana'arsa da shi kansa. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, sunana Fatima Aliyu Umar nake cewa bisalam.